Gamo na
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 45 mun sai ne inda Al'amin da Sa'ada suke shirin zuwa wurin Salim, amma Sa'adat ba ta so zuwa domin ba ta so ran shi ya ɓace. Al'amin kuma ya gane, sai ya ƙyale ta ya tafi. Kamar yadda ma'aikatan Salim suka saba, kowane wata sai sun yi lissafi abin da aka samu. Bayan da sun kammala, sai ɗaya daga cikinsu ya kira shi ta waya, ya ɗauka, "Assalamu alaikum," ya yi sallama, "Wa min alaikum salam," ya amsa. "Oga, mun kammala lissafi ne, shine na ce bari in kira ka in gaya maka." "To shi kenan, ku kira su su kawo muku kaya da duk kuɗin, sannan sai ku cire albashinku da allowance ɗinku."
Gamo, gamo,
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk kike gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani, inda dan kake gumba zai manni nisa ba.
Washe gari Mubina ta kira Abubakar kan su haɗu a gidansu, kuma lokacin Maryam tana so ta gan shi, sai ya ba wa Maryam haƙuri. Yana isowa gidan Alhaji Fahad, yana sallama, "Salamu alaikum." "Wa min alaikum salam," Mubina ta amsa. Sai ta yi sauri ta fita da motarta, ta ce masa mu tafi. Tana tafiya, shi kuma yana binta a baya. Suka isa bayan gari, Mubina ta saya, sai shi ma ya saya, yana kallon abun mamaki. Fita daga cikin motarta, haka shi ma ya fita. Hankalinta a tashe yake, tana kallonsa ta ce, "Abubakar, me kake tunani yanzu a zuciyarka?" Ya ce, "Ba komai, ka faɗa min gaskiya. Na san kwanakin baya babana da babanka sun yi magana kan cewa za su haɗa mu mu yi aure, tunda mun ki mu fito da wadda za mu aura." Ya ce, "Haka ne, kwanakin baya na same ki da maganan, sai kika ce min kina da wadda za ki aura, shine na yi shiru da maganan." "Haka ne, haka na faɗa maka, ina so in sani yanzu kana da wadda za ka aura kenan?" Ya ce, "Eh, na samu dama ina da ita tun da na gani ke ne lokacin hankalin babana yake kai. Shine na ce bari in ji ta bakinki, sai kika ce min kina da wadda za ki aura. Haka ne, abin da nake so da kai shine ka amince za ka aure ni tunda baka yi wa wancan magana ba, domin na san wadda kake magana a kai. Sunanta Maryam, kuna soyayya da ita shekarun baya. Kai ne ka zo ka ƙyale ta domin kai bawan Allah ne wadda baya kula mata. Tun da jimawa na san kana da hankali, amma bana so ka sani hankalina yana kanka. Sai ka ce baka san mu mata yanda muke ba. Abin da nake so da kai shine ka samu Alhaji ka faɗa masa ni kake so." Abubakar ya ce, "Kamar yadda ba kya so a saɓa miki abin da kuka shirya da wani, kar ki sa wani ya yi hakan. Ni ma na san ki kina son ku yi alkawari, kuma kina riƙe alkawari musamman a fannin soyayya. Saboda haka ki rufa min asiri, domin na riga na yi wa Maryam magana, ta amince, sannan ma maganan yana gaban iyayenta da iyayena." Mubina zuciyarta ya buga, ta ce, "To shikenan, ko ka tafi." Sai wayar Abubakar ya yi ringin. "Assalamu alaikum," ya yi sallama. "Wa min alaikum salam," Maryam ta amsa. Ya ce, "Ya masoyiyata, ki yi haƙuri, gani nan zuwa." Sai Abubakar ya sallama da ita, ta shiga motar ta, hawaye na zuba daga idanuwanta. Tana cewa a zuciyarta, "Wayyo Allah, na ga ta kaina, ya Allah ka nuna min mafita." Ta kusan awa ɗaya a wurin kamin ta koma gida. Alhaji Fahad yana kallonta ya gan iya gudun ruwanta, ya sake tambaye ta yaushe zai zo ne. Mubina ta yi shiru, bata iya ce komai ba, sai kuka take. Ta durkusa a gaban babanta ta yi shiru. "Ki daina kuka, ki share hawayenki." Mubina ta share hawayenta. Alhaji ya ce, "To faɗa mini me damuwanki?" Ta ce, "A kara min lokaci." Alhaji ya ɗaga ta ta saman zai fita ne, sai ta rungume shi ta rige rigan shi. Ya ce, "Ba fita zan yi ba, mu je mu samu zama."
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to Ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya. Je ki shelanta ke kin samu gangariya ko cikin mata.
Me ya faru tsakaninku da Salim wadda ke ne da kanki kika ce yana da hankali? Sannan kika zo kika ce shi munafiki ne. Bayan da kika kama shi da wata yarinya tana sumbatan shi, baki saya kin ji me ya faɗa miki ba? Ta ce baba bana so in ji ma sunan shi domin cikakken munafiki ne shi. Kai ka ce min zama da munafiki ba alheri ba ne. Alhaji ya ce to shikenan. Yanzu haka kin san inda yake? Ta ce yana nan gari. Ya ce zan je wurin aiki, idan na zo za mu yi magana a kai ko? Alhaji ya fita ya tafi. Mubina ta kwanta ta fara yin tunani kuma sai ta tuna da Al'amin. Cikin ƙaramin lokaci ta kira shi. Al'amin kuma yana cikin tafiya sai ya ji wayarsa yana ringin. Ya ɗauki wayar, assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam, Mubina ta amsa. Al'amin, kwana biyu ka ji ni shiru, shine ba za ka kira ni ba? Ya ce Hajiya, kwanan nan ina aiki sosai domin ma na je gida jiya ne na zo. Ta ce to shikenan, zan kira ka anjima. Suka kase wayar. Al'amin yana isowa gida sai ya samu Salim yana ƙoƙarin shirin tafiya. Shi kuma Al'amin bai gane ba. Duk tunaninsa ya ji labarin Sa'adat tana gari ne. Sai ya ce yaya Salim, na ga kana tara kaya. Ya ce ba komai. Cikin ƙaramin lokaci ya kira Almustapha. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ya amsa. Yaya, na ga yaya Salim yana haɗa kayansa. To gani nan zuwa yanzun nan. Sai ya kase wayar. Alamin kuma ya ce masa yaya, zan iya haɗa ma kayan, ka je ka kwanta. Sai na gani kamar baka da lafiya. Ya ce ko ɗaya. Salim ya kwanta, Al'amin ya fara haɗa masa kayan a jakansa, shi kuma yana ta tunani. Al'amin ya ce amma yaya, ka san wata yarinya sunanta Sa'adat kuwa? Me yasa ka tambaye ni wannan? Ya tambaye sa. Neman ka take yi kuma na ga alama ta damu kuma tana so ta kanka. Cikin ƙaramin lokaci ya tashi ya ce ina ka ganta? Na ganta tana neman ka ne tun kamin in zo Abuja. Ya ce ina ka ganta? Yanzu haka tana Abuja. Sa'adat kuma ta kwanta tana tunani tana cewa domin me ina ɓoyewa Salim ina Abuja. Salim ya ji wayarsa yana ringin. Assalamu alaikum, ya ɗauki wayar. Wa min alaikum salam, ya amsa. Sa'adat, kina ina yanzu? Ta ce ina Abuja. Jikin Salim ya yi sanyi sai ya ji wani abu na ce masa a kwakwalwansa, me yasa na wahalartar da ita haka? Sa'adat tana hello hello ta ji shiru. Sai ta yi sauri ta kira Al'amin. Al'amin kuma ya ga kiranta sai ya fita waje. Assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam, ta amsa. Kana tare da Salim ne? Ya ce eh, na ji lokacin da kuke waya tare. Ran shi ya ɓace ko? Ya ce a'a, ya dai kwanta dai. Ta ce to shi kenan, ka yi masa magana ta mana ka ji mai zai ce maka. To zan yi masa, amma zan nuna masa ban san ki ba. Ta ce to shi kenan. Al'amin ya shiga. Ina ka je? Ya tambaye sa. Na je waje ne domin in sha ruwa. Ai akwai ruwa a cikin firij, me za ka yi da ruwan zafi? Ina da mura ne, shine likita ya ban shawara cewa in dinga shan ruwan zafi, in daina shan ruwan sanyi. To yayi kyau. Suna cikin magana sai suka ji aka yi sallama. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, suka amsa. Almustapha ya shiga ya ga Al'amin na haɗa kayan Salim. Ya ce tashi ka shigar da kayan nan cikin ɗaki. Sai Al'amin ya tashi ya kai kayan cikin ɗaki, sannan ya zo na kusa da Salim. Ya ce aboki, me abun yi kenan? Kana gani za mu iya koma wurin mahaifin Mubinat kuwa? Salim ya ce wallahi aboki, abun ya kashe min jiki. Ba abun da zan iya game da wannan magana. Almustapha ya kira numbar Mubinat sai ta kase. Ya yi haka sau uku ya ji shiru. Ya rasa mai abun yi. Ya fara tunani ko ya ƙyale Mubinat baki ɗaya, kar ya sake yi ma magananta ko da kaɗan ne. Haka shi ma Salim yake tunani.
To ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya. Je ki shela.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 47.
Ta kin zamo ta ɗaya ta ki soyayyar ba zan bai.